Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasa kasancewa da ku a daidai wannan gaba. Kuna tare da sashen Hausa na FBM International, inda ni Abakar Ma'azu Ibrahim zan karanta muku takaitattun labaran duniya. Mai baiwa jagoran addinin Iran shawara Muhammad Mukbar ya ce martanin da Iran za ta mayar kan matsin tattalin arzikin Amurka zai fi tsauri fiye da yadda aka saba gani a baya. Mukbar ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafin X, inda ya ce tsawon shekaru 47 da aka kakaba masu takunkumi, yaƙe-yaƙe da kuma ƙoƙarin raba kan Iran ba su cimma nasarar da aka yi niyya ba. Kalaman nasa sun zo ne gabanin sanar da sabon shirin Amurka na matsin tattalin arziki wanda ake sa ran zai shafi ƙasashen da ke hudda da Iran ta fuskar tattalin arziki. A nan kuwa, wata kotu a Siriya ta yanke wa wani babban malamin addinin Musulunci hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samun shi da laifin tayar da rikici da kuma amfani da mukami ta hanyar da bata dace ba. A ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad, Ahmad Hussein na daga cikin malaman Musulunci masu matuƙar tasiri. Wasu na masa laƙabi da mai bakin reza saboda tsananin goyon bayansa ga gwamnati. Shine mutum na 10 a cikin manyan mutanen gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da aka yanke hukunci ƙarƙashin sabuwar gwamnati da ta kama mulki bayan hamɓarar da al-Assad a watan Disamba shekarar 2024. Shugaban hafsoshin tsaron Pakistan Field Marshal Asim Munir zai kai ziyara Iran a yau ɗin nan domin ƙoƙarin farfaɗo da tattaunawar da ta ƙare tsakanin Tehran da Amurka. Zai kai ziyarar ne yayin da Amurka ke shirin sanar da ƙarin takunkuman tattalin arziki kan Iran. Sakataren Baitulmanin Amurka Scott Bessent ya bayyana matakan a matsayin mafiya tsauri da girma da aka taɓa shiryawa wata ƙasa abokiyar gaba Amurka. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi watsi da barazanar, yana mai cewa alama ce ta rashin mafita da Amurka ke ciki. Kada ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na FBM International, inda za ku iya sauraron waɗannan labaran da wasu ƙarin labaran da muke wallafa muku har kullum a kafar yaɗa labarai ta Rediyo Kausan da ke Arlit a Nijar. Barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Rundunar sojojin Amurka ta fara horas da sojojin Najeriya kan amfani da jirage marasa matuƙa, ba da agajin gaggawa ga sojoji da suka samu raunuka da kuma wasu dabarun yaƙi a jihar Bauchi. A cewar rundunar Amurka ta Afirka, AFRICOM, horon na daga cikin haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka da nufin ƙara ƙarfin sojojin Najeriya da inganta shirye-shiryensu na tunkarar barazanar tsaro. Horon ya ƙunshi amfani da jirage marasa matuƙa, sarrafa makamai, kawar da bama-bamai, dabarun ƙananan rundunoni, kula da ruwa da kuma ba da agajin gaggawa ga waɗanda suka samu raunuka a fagen daga. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya gargaɗi masu neman biza da su guji gabatar da takardun bogi ko bayanan ƙarya, yana mai cewa hakan na iya jawo ɗaukar matakan gaggawa daga hukumomin Amurka. Ofishin ya ce jami'an kula da biza na sanar da hukumomin Amurka da abin ya shafa idan suka gano takardun bogi ko bayanan da ke nuna cewa mai neman bizan na iya zama barazana ga tsaron ƙasar. A wani sako da ya wallafa a shafin X a ranar Litinin, ofishin jakadancin Amurka ya ce matakin na da nufin kare tsaron ƙasar da kuma hana masu aikata laifuka shiga Amurka. Duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ni Abakar Ma'azu Ibrahim na karanto. Inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadar da zumunta tun daga Facebook, TikTok har ma da YouTube domin sauraron waɗannan labaran da masu ƙara labaran da muke wallafa muku har kullum. Haka kuma za ku iya bibiyar mu akan www.fbmhausa.com domin karanta waɗannan labaran da masu ƙara labaran da muke wallafawa. Inda kuma za ku iya sauraron waɗannan labaran da masu ƙara labaran a kafar yaɗa labarai ta Radio Kausan da ke Arlit a Nijar.